Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan yammaci na ranar Juma'a 20 daidai ga watan Jumadal Ula, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda yake daidai da 22 ga watan 11 miladiya shekara 2024. A tare da ni za ga wasu bujumayen maluma, musamman shi na hannun dama na wani bako ne, wani hanshakin malami ne wanda yake sananne, ka iya cewa kamar wani fiya-fiya ne na musamman ga waɗansu waɗanda aƙidarsu, fahimtarsu shine su ga sun ci mutuncin sunna, sun ci mutuncin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnar Annabi sallama. Shine Sheikh Nazir. Sheikh Nazir babban malami ne a jihar Jos, ko kuma ce a garin Plateau, wanda kusan sananne ne, ba wanda bai san shi ba. Cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya saba, yakan kai ziyara, ziyara ta musulunci ta 'yan uwantaka. To haka yau insha Allah ta'ala Allah ya kawo shi da shi da abokan tafiyansa, wanda za ku iya kallon sa a can ƙarshe, shine Sheikh Malam Nura. A ina wanda kusan da shi ake gwagwarmaya din ko da yaushe. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. A tsakiyar mu akwai wannan hayakin wanda kusan kowa ya san shi, yakan burni waɗanda ba su da gaskiya, musamman waɗanda burinsu shine su ma su kawo cikas matafiyar aƙida ta musulunci da tafiyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine Dr. Jamil Ali Waziri. Ni mai magana sunan Aliyu Abdullahi Adamu. A wannan yammaci za mu yi zama ne na nishaɗi don mu yi jinjina bisa ga baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na musulunci da kuma ɗaura mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba don wayan mu ba, ba kuma don mun kai ba. A lokaci guda mu nuna farin cikin mu bisa ga wannan ziyara wacce take ta musamman, a ce mutum ya taso daga Jos zuwa Bauchi don ya karfafi 'yan uwansa, musamman ya zo ya kawo ziyara ya gaida malaminsa Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ziyara ya sa musu a cikin mizanin su na kyawawa. Za mu iya kiransa liqa'un ne maftuhun, buɗaɗɗen gamuwa kenan, komai ya iya shigowa. Akar makalla, assalamu alaikum, muna maka barka da zuwa.
Yawwa, wa alaikum.
Sheikh Manura, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya Sheikh Ali.
Babban shehi.
Gaskiya ne. Mala, ai kai ne shek, ai kai ne shek.
Muna muku marhaban da zuwa da su yan midiya mu gabaki ɗaya.
Malam na
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Babban Sheikh Man Nazir, na kama kana cikin farin ciki ne ko?
Na'am.
Malam, so ka dan mana dan shimfiɗi game da wannan ziyara. Game da wannan ziyara.
Na'am.
Wani guziri ka zo mana da shi ne, Sheikh Malam, kafin mu je kan Malam insha Allah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله، الحمد لله، يحييكم الله ويسلمكم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ganmu a wannan gari na Bauchi tare da kuma manya-manyan bijiman malamai na, wanda tsakani da Allah Na fa'idantu da abubuwa sosai sosai cikin wannan gwagwarmaya da ake yi cikin tafiya da su, kuma na samu ƙarfin gwiwa sosai. Shi yasa yau na yi tattaki, na ce zan zo in gaishe da mujaddadi na tauhidi na Afirka, bi ma'ana Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, fiya-fiya na wato ainihin 'yan bidi'a da kuma wanda suke zigza cikin addini. Sannan kuma 'yan uwa da muke da'awa suke ƙarfafa mu cikin wayannan da'awa, musamman wayannan bayin Allah guda biyu da kuka gan mu da su, Dr. Jamil Waziri da Malam Ali Abdullah, wanda tsakani da Allah dukkansu babu wanda bai ziyarce ni a Jos ba. Sun ziyarce ni a Jos kuma mun tattauna ga abubuwa da dama, wanda lokacin da Malam Ali ya je ba mu samu dama mun tattauna ba, amma Dr. Jamil mun tattauna akan abubuwa da dama sosai. To shi yasa yau kuma da muka ƙara haɗuwa muka ga mu ɗan tattauna, mu ɗan yi nishaɗi, mu ƙara ƙarfafa juna cikin abubuwan da ya zamanto cewa muke tafiya na wato ainihin da'awa. Kuma alhamdulillahi, irin ƙarfafawan da muke samu daga gurin babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, wallahi muna ƙara samun ƙarfin gwiwa. Ƙarfin gwiwa sosai muna ƙara samun shi. Kuma alhamdulillahi, Allah yana ƙara nuna wa duniya cewa wannan bawan Allah, irin mugun nufi da mugun zato da mugun fassara da al'umma suke masa ba haka ba ne. Wallahi dakta ya mun wasu abubuwa a rayuwa wanda abubuwan nan ina jin daɗin su, kuma ina lissafa su a cikin abubuwan da ba zan manta da shi ba. Domin duk mutumin da kake mu'amala da shi yau da gobe, ya kamata ya nuna maka alamar cewa eh, ya san kana yi, ko ba haka ba ne? Wannan za ka samu ƙarfin gwiwa. To yau ka ga ma da na zo na samu na uku ma. Na samu na uku. Da biyu ne, amma yanzu na samu na uku. Shine lokacin da dakta ya bar, ya yi tafiya irin tafiya wanda ta taso. A inda kake jin labarin dakta da irin inda kake ganin yanayin da dakta yake ciki daga nesa da irin inda wasu zaka ga sukan siffanta shi, sai ka yi mamaki kuma ana gaya maka irin mu'amalar da yake da shi. Wanda kuma irin wannan mu'amalar ce ta haifar da mu muka fara wato ƙaunar juna kuma muke tafiya akan wannan tafiyar. Shine wallahi lokacin da dakta baya nan, ina jin ba rana guda ɗaya da za ta wuce mu ɗauki kwana ɗaya ko kwana biyu ba mu yi waya da dakta ba. To kaga wannan a matsayinka na ƙaramin ɗalibi, a ce babban malami kuma wanda kake gani a matsayin shi na uba, kuna irin wannan mu'amala irin wannan, zaka ji daɗi. Sannan abu na biyu shine lokacin da dakta ya dawo, na san duka wayannan ku kun shaida da wannan abun. Lokacin da ya dawo ya taho har cikin garin Jos, dakta ya zo ya kawo min ziyara. Har cikin garin Jos ya zo ya kawo min ziyara ta jinjinawa da kuma ƙarfafawa da kuma godiya cikin abubuwan da ya zamanto cewa muke yi cikin wannan tafiyar. Kaga wannan abu ne wanda yake mai daɗi, kuma kai za ka ji daɗi a cikin zuciyarka. Yanzu yau ɗin nan abu na uku da nake cewa ya ƙaru. Kaga yau ɗin nan bayan zuwanmu da muka yi wannan gari, muka iso masallaci, abin da zai baka mamaki, duka ga 'yan uwa duka ga baki ɗaya, amma da ya zamanto cewa dakta baya jin daɗi, bayan ya ga kammala hutuba, ya gama dubawa, sai ya kira ni ya ce ka zo, saboda karramawa, ya ce ka zo ka ba da sallah a wannan wurin. Kaga wannan tarihi ne wanda ba zan manta shi ba. Wannan tarihi ne wanda ba zan manta da shi ba. Yau dakta ya ayyana ni a masallaci wanda Masallaci wanda ko Iblis ya san masallaci ne da ake kafa sunna, ake yakan bid'a. Yau a ce an tsayar da kai ka yi sallah a cikin gurin, ai kyautata zato na ƙarshe an gama shi kuma kenan. Kyautata zato na ƙarshe an gama. So saboda haka wannan abun na ji daɗi kuma na samu ƙarfin gwiwa sosai sosai. A taƙaice cikin dai wayannan dai ɗan muƙaddima da zan yi kenan.
To, masha Allah, kamar yadda shi babban bakonmu Sheikh Nazir ya mana bayani, lallai wannan abu ne da yake nuna cewa akwai kyakkyawan alaƙa da kusanci na zukata tsakanin shi malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah da kuma ɗalibansa, ma wanda ma ba ma a kusa suke ba.
tsakaninsa da ƙananun Na'am. Akwai wani ɗan tsokaci, afuwan Sheikh.
Jarrabawa ne wanda yake na musamman.
Sheikh, kada dakatar da kai.
Eh, amma yanzu zan Na'am, za mu daga shi.
Ya ɗan taba mun wani abu. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Malam Nazir, Allah madaukakin sarki ya kara wa rayuwarka albarka. Wannan ziyara da kai mana, ziyara ta alkhairi kuma ziyara ta haɗin zuciyoyi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, man zara man ada maridan aw zara akhan lahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Muna fatan yadda muka je Jos, Allah madaukakin sarki muna fatan ya gina mana namu gidan, kai ma yau dai ka samu naka insha Allah ta'ala. Malam Nazir yayi wani magana mai muhimmanci, malam, wanda naga yana da nukuta da ya kamata mu yi ishara kai. Ka san tawagan annamimai, malam, tawagan annamimai ta nan haka na Kano kenan, sun yi yunkurin tada wata fitina, wacce wannan fitinan Allah maɗaukakin sarki dai ya sanya ya mata ruwa. Muna fata Allah ya sa abin ya watse a haka, dan ba wani mutum musulmi ahlus sunna da zai yi fatan, wallahi dukkanin ɗaliban mu kowa cikin bakin ciki yake akan wani abin da yake faruwa. To amma albadi huwal azlam, malam, ana zaune lafiya suke dago fitina, ana zaune lafiya suke dago fitina. Ɗaya daga cikin tawagan annamiman nan wanda ya zo nan, na taba jin yana wani dirasa, yana wani karatu, yana magana ne akan cewa malamansu na Izala da malamansu na Kano ba sa ɗaura su akan kujerunsu. Ina tsammanin kowa ya san wannan karatu. To amma abin da zai baka mamaki, da yake bakin munafiki ne malam, yanzu da ya tashi yana yin magana, duk wasu alkhairori wanda a da ya tabbatar wa malam, ƙoƙarin rusa su yake yi saboda annamimanci. Cewa yake malamansu a Kano zai yi matuƙar wahala ka samu wani malami mutum ɗaya da ɗauko ka ya zo ya janye ka, yana mufti, yana furofeso, yana dakta a majalisinsa, ya sauka akan kujeran ya daura kai ce ka yi karatu wa ɗalibai. Duk da cewa ana kallon idanunka a social media, ƙarya kake, kai kaɗan a jihar Kano. Nan dai inda suke zagin mamba, inda suke ce irin wannan da'awan ba ta da amfani yanzu, yadda suke faɗa, nan ya zo aka ɗaga shi, aka tashi a wajen, aka bashi ya yi karatu, aka girmama shi, aka mutunta shi. Wallahi na da matuƙar wahala a ƙasan nan ka samu wani malami wanda yake da daraja ta fuskan da al'umma, Allah maɗaukakin sarki karkato da kan al'umma zuwa kansa, suke jiran ƙaulinsa, gaskiyarsa suke jira ya fita su ɗauka domin su isarwa al'umma. Ka samu wani ɗalibi wanda bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, ko bai taɓa ganin ka ba, ka zo kawai malam abin da yake duba kawai ya fi shi kawai an takuna min ahlus sunna. In dai kai ahlus sunna ne, ko zai duba sai akwai gemu, akwai wando, shikenan. Daga nan saura kuma zai bar wa Allah. To amma duk da haka malam, wannan mizan tawagan yan namimai sai da ya kora wannan mizan ma, alalin ya faɗe ta a da, amma yanzu ya rusa ta. To mu abin da muke faɗa ko da yaushe shine, ba muna tsarkake malamin mu ba ne, ma nuhasibu alaihi wala nuzakki ala Allahi ahada. Amma dai idan mutum na da alkhairi, alal aqalli tabbatar da alkhairinsa. Babu kuma wani ɗan adam wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi shi wanda yake 100 ne ko 10 ne shi, kowa 9 ne. Ana cewa ɗan adam ajiz ne, ko in ji Bahaushe. Yawa. To saboda haka kaga malam, wannan maganar naka, wallahi ni ma dai abin da ne mushahada akai shine, ban san wani malami ba, ban ce babu ba, amma dai ban san wani malami wanda yake da alaka da ƙananun ɗalibai, wanda ɗalibi zai zo duk ƙarancin ilimin ka ya kyautata maka zato ya ɗaura ka akan majalisin sa, wallahi irin ka. Kuma wannan kyakkyawan zaton shine ya jawo aka yi ta cutar da shi. Kaga wannan kyakkyawan zaton ita ta faru tsakaninmu da tawagan yan madakila su Baffa. Daga baya zagi ya dawo da cin mutunci. Wannan kyakkyawan zaton ita ta haifar da zuwan Muhammad bin Muhammad nan. Ya zo malam ya bashi kujera ya zauna ya yi karatu, bai mai dogon karatu bai tafi abinsa. Kuma sannan aka zo bayan malam ya yi magana, aka juya maganan.
Wai saboda rashin adalci da rashin sanin ya kamata, malam, da daƙiƙanci, dan ba ce rashin fahimta ba, daƙiƙanci ne da son zuciya. Kuma kaga abin da malam ya faɗa kan Muhammad bin Muhammad, cewa yayi ai ya ce ba zai ja layi a kansa ba. Saboda mene? Kuma ba shi ganin da bai ja layi a kansa ba. Malam, dan Allah, a iya labarin da ka sani dangane da Shafakallahu, labarin da ya kai maka a lokacin sanin ka da malam, da irin abubuwan da yake yi, dan Allah kai zaka iya hakurin zama da shi tsawon shekarun da malam yayi? To amma shekara nawa aka iba kafin Allah ya raba shi da malam? Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Duk wanda yake tare da malam ya san irin wallahi cutar wanda ya masa, amma sai da aka yi tsawon shekaru kafin malam ya ja layi a kansa. Shi yasa nake cewa maganar malam ya ce ba zai ja layi a kansa ba, wannan ba dalili ba ne da ke gwada malam ya ce a je a bi shi. A'a, ka duba ka gani da ya faɗa me ya ce. Da ya ce gwargwadon maganar da yaron ya ce ijtihadin sa ne, ba yana nufin yaron ya kai rutubatul ijtihad ba. A'a, ba haka yake nufi ba. Kuma wallahi duk wanda zai magana shi ma san haka. Inda yaron ya kai rutubatul ijtihad, malam ba zai ce masa ka je ka ƙara karatu ba. Wanda ya kai rutubatul ijtihad kuma daga kan mimbari zaka ce masa ya je ƙara karatu ne? Fi sabilillahi, malam, magana ta fi sabilillahi. To amma abin da muke faɗa shine, na rasa me yasa tawagan annabi mai kullum su babu abin da suke korewa suke faɗa da shi sai mene? Sai alkhairin malam. Iyakacin kurakuran wanda su a ganin su kuskure ne ma, to shine suke ɗauka kawai da su ce za su yada, ko kuma abu ne na daidai, zunzurutun munafunci za a ta juya ta, a ta mulmula ta, har sai an fahimtar da magoya baya kuskure ne. To wallahi malam, wannan maganar naka ni dai wannan shaidan ina ganin ta. Kuma sannan muna tura ƙalubale ma kowa a cikin su, da Allah su faɗi wane ne shi da bakin sa ya fito ya faɗa, ba kowa ba ne, Alkanawi da bakin sa ya faɗi wannan magana, ya ce malaman su na Kano yawa ba su cika jawo wa'anda malaman su kai, yake cewa malaman su na Izala lokacin ma kan wata matsala ne ta faru, malaman su na ɓangaren Izala da sauran malaman su a nan garin, mutum na wani alkhairi ba a cika gani ba, ba a cika jawo ka jiki ba, sai wani wanda yake gefe shine wanda zaka ga ana abin nan ɗinsa. To ka gani wannan in dalla ala shay ya dulla ala tawadu. Yawa, kuma mun san dama mutanen kirki, malaman Allah, su ne waɗanda suke da tawadu, su suke tsantseni. Yawa, malam ne zaka ga ba ruwansa da in zai fito daga gida sai an zo ana ɗaukansa, zai shiga mota, yanzu gashi a mota, gashi zai je majalisi. Malam ba masa wannan haukan, kana ma fara zai dakatar da kai ko da wasa. To amma duk malaman su sun maida mene? Malanta nishadi ne malam, an maida malanta nishadi ne. To wannan shaida da ka bayar malam, Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi ƙwarai da gaske.
Malam Nura.
Malam Nur.
Barka fa.
Almajiri ke.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Malam, me za ka ɗan ƙara akan jawaban waɗannan manyan manyan malamai guda biyu?
To, farko dai, inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ina cike da farin ciki wanda ba zan iya musulta ta ba, ba don komai ba saboda haɗuwa da 'yan uwa da manyan malamai, wanda kuma ina mai gode wa Allah a matsayina na ƙaramin almajirai ka shiga tsakiyan manya-manyan malamai kuma a ce ka ɗan gabatar da wani abu, to za ka ga abin akwai nauyi sosai gaskiya. Gaskiya ina mai ƙara farin ciki haɗuwana da ɗan uwa Malam Ali, Sheikh Ali, dan ina ce mai Sheikh Ali. To ina ga kuma Dr. Jamil, wato abokan gwagwarmaya kuma waɗanda babu wanda ba wani shaida da za mu muku sai dai abin da muka sani na alkhairi a gare ku. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu da ku a siratul mustaqim. Kuma wannan da'awa al'amari ne wanda alhamdulillah ku gode wa Allah, ba don komai ba sanadiyan ƙoƙarinku da muka gado a gurin shi doktor, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya. Kuma mutum ne wanda sai dai ka kalle shi daga nesa ka ce ko malam yana da fada. To amma in ka zo kusa da shi sai ka gani mutum ne mai sauƙi, kuma kana zuwa ka gan shi kaga Ahlus sunna. Kana zuwa gurin malam kaga Ahlus sunna. To Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunna. Wannan karamci da aka mana mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma abu ɗaya ne nake so na ɗan Tsokaci a kai. Na farko, wannan da'awa ba komai ba ne ya sa ta ci gaba. Na farko akwai taimakon Allah, kuma duk abin da Allah ya sa hannu a kai sai kaga ya kai inda zai kai din. Na biyu kuma 'yan adawa, na fata an fahimta, 'yan adawa, domin ba ni mantawa ni tun kafin in san malam, domin tun ina ƙarami nake sauraron doktor, na fata an fahimta, tun ina ƙarami lokacin tun ana za mu turo a siya mana kaset ɗin malam mu je mu ji a Jos, ina fata an fahimta. To tun farko ni dai na san malam da ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da kuma sunna da yaƙi da shirka da kuma bid'a da dukkan wata ɓarna. Kuma lallai akwai wata wasiya da Luqmanul Hakim, wanda Allah ya kawo mana labarinta a cikin Suratul Luqman ko, da yake bayani. Wato idan na kalli lamarin doktor, ina ganin cewa yana da jajircewa akan wannan abin, kuma shi yasa na ga manya-manyan ɗalibai irin su Sheikh Ali sun gado haka, mu ma ga manan dai ƙananan su, muna fata Allah Ubangiji ya sa mu waɗannan. Wato Luqmanul Hakim ya ba ɗansa wani nasiha, yake cewa: "Ya bunayya aqimis sala", ya ce ya ƙaramin ɗana, ka tsayar da sallah, wa amru bil ma'ruf, kai kuma umarni da kyakkyawan aiki, wanha anil munkari, sannan kuma kai hani da munkari, bi ma'ana kai inkarin duk wani abu da Allah ya saba, ya Allah ya haramta ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Ina fata munkari kenan. Sai ce mene? Wasbir ala ma asabaka, sai kuma ka yi haƙuri akan duk abin da zai same ka. Inna zalika min azmil umur, ya ce wannan yana ɗaya daga cikin al'amari mafi girman al'amari. Kaga wannan shi ita ce tariqatul anbiya, umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummuna. Shi sa Abdullahi dan Mas'ud ya yi wata bayani wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ji manzo Allah, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk wanda ya ga wani mummunan abu, ina fata an fahimta, abin da Allah da manzansa ya haramta, to ya iya ƙoƙari ya kawar da wannan abin da ƙarfi da Allah ya bashi, ko na mulki ko na matsayi, ko kuma a matsayinka wanda kana da authority a kai, ka iya amfani da kai, ko ba haka ba ne? Sai ce kuma fa in lam yastati, sai ce me? Fa bilisani. Idan ya gagara, to kai amfani da harshenka. Ina fata an fahimta, kaga da'awar kenan, ko ba haka ba? Malamai ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda, ba su da komai. Kawai dai idan suka ga barna ta bayyana, ina fata an fahimta, to za su yi magana a kai, masu yi su tuba, wanda bai fara yi ba ya yi ƙoƙari kada ya fara. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a yi ƙoƙari abu abin da waɗannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba ta ƙarshe sai ke cewa fa in lam yastati, sai ce fa bi qalbihi, sai ce wa dhalika adhafu iman. Kaga wannan shine mafi rauni na imani a gurin al'amru bil ma'ruf kenan. To wannan gaskiya yadda dakta yake da dajircewa a gurin kafa gaskiya da kuma me bayyana ta, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya taimake shi, sai ya zamto cewa kowa yana sauraron sa. Kuma irin wannan al'amari wallahi daga cikin irin abin da Allah ya taimaki a da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda me? Iya su suna tafi ne da saƙon Allah, kuma ba za su kuskure ko ganganci akan ɓoye wannan saƙon Allah ba, za su bayyana ta, kuma za ma za ta ma mutane, wata za ta musu daɗi, wata kuma ba za ta musu daɗi ba. To amma wanda za a musu daɗi dama ba dan su ake ba, kazalika wanda ba za ta musu daɗi ba su ma dama ba dan su ake ba, dan wa ake? Dan Allah. Shi sa sai ce wasbir ala ma asabaka, wasiyan Luqman kenan, kai haƙuri akan abin da zai same ka. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake kiran yan uwa akan cewa ita wannan da'awa na tauhidi da kafa sunna da yaƙi da zalunci da azzalumai, domin duka da'awar dakta ta haɗa wayannan abubuwa. Wani zai yi mamaki, me yasa shi dakta kawai ake magana akai? A'a, da'awar ce, ko da zaka ga ai aƙida ɗaya ce, to amma me yasa da'awar ta bambanta? A'a, wannan da'awa ce irin ta annabawa, akwai kiyaye haƙƙin Allah, ina fata an fahimta. Sannan baicin wannan, sannan kuma menene? Akwai faɗa da zalunci da kuma azzalumai. Shi sa wasu zaka ji suna cewa wai me yasa kowace gwamnati in ya zo sai an yi waɗannan?
Ai in ka ji an yi shiru, to akwai abin da ba a taɓawa kenan. Ai munkari in ya bayyana a ko'ina ana bayaninsa, ba kuma laifin jama'a ake bi ba. Abin da ya bayyana shi za ka yi wa'azi a kai. Muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan al'amari mai girma, kuma ba abin da za mu ce wa dakta sai dai mu ce mai Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya karfafe shi. Mu ma ƙananan ɗalibai, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan wannan tafarki mai albarka, kuma ba gudu babu ja da baya, ba gudu babu ja da baya. Inda doktor tarbiyyarsa mara kyau ne, ai akwai waɗanda an san irin abubuwan da ake mai, da sai ya ce a je a ɗau mataki, amma galibi abu zai faru sai ce ya bar wa Allah, Allah zai kuɓutar da shi. Akwai wani zama da muka yi, ana ta tunani yaya za a bi abi, da aka juro da wata magana sai ce Allah zai fitar da ni. Ina fata an fahimta. Wallahi maganar nan har yanzu tana min tasiri a rai. Ya ce Allah zai kawo min mafita. To wannan abin da za mu tsaya a kai kenan. Saboda haka duk mai makirci, ka je ka yi makircinka, za ta dawo kanka insha Allah. Ka ji, in dai makirci ne da sunan addini za ka yi, wallahi Allah sai ya kama ka. Mala, ai haƙuri.
Masha Allah. Mun gode, Malam Nura. Abin da zan ƙara a kai, in ka ɗauko maganar Sheikh Man Nazir, maganar shi Dr. Ali Waziri, kuma shi Sheikh Man Nura, za ka fahimci dai kamar irin wani yanayi ne da shi dakta yake samun kansa, wanda suka ɗauke shi kamar shi wani annabi ne da ba hali ya kuskure. Ta yadda in har misali ya yi wani abu, to shi babu uzuri. A babu uzuri.
Haka suke ɗauka.
Ba shi ba za a taɓa ba shi uzuri ba. Sai ka ji suna cewa ai shi ne wanda ma yake ma fara cin mutuncin mutane, shi ne yake zagin mutane, shi ne yake kaza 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 kaza. Sun manta cewa shi fa malami a lokacin da Allah Ta'ala ya kai shi irin wannan matsayin, to maganan ma Nura ne, idan fa ya ga munkari, matuƙar fa ya ga munkari, to fa dole sai ya yi magana. Dole sai ya yi magana. Yin magana akan munkari ba shi yake nuna cewa baka ba wa mutane uzuri ba. Ba shi ba ne.
Haka ne.
Allahumma in misali ya tabbata shi dakta yin abun a karan farko kenan, kuma bai isar da nasiha ga shi mutumin ba, ya fito ya misali ya ce zai masa magana a karan farko, wannan ka iya cewa eh lallai ba tafarkin da ya kamata a yi ba kenan. Domin mu muna zaune a nan gurin, ba mun zauna ne don mu ga ƙarya mu kare ba. Kullum burinmu shine su fahimci cewa malaminka shine ya kamata ka fara kaɗe masa duk wasu ƙura kafin ka je waje ka kaɗe ma wani.
Gaskiya ne.
Dakta ban taɓa cewa shi ma'asumi ba ne. Ba wanda ya taɓa faɗa. Kuma mu farin ciki muke yi mu ga yau idan ka ga dakta ya faɗa abin da kake ganin a irin iliminka cewa abin kuskure ne, kuma ka ga cewa ba za ka iya isar masa ba kafin ka fito ka yi martani, to ka yi martaninka, amma in da ka yi, ka yi bisa hikima da kuma mai mutuntawa. Mu abin da muke faɗa kenan kawai. Ba ma hana kowa ya martani ba. In kana da abin da ka faɗa, yi masa martani. In ka masa martani, daman ƙofar martani a buɗe take, magabata ma an musu.
Sosai.
Amma ka yi bisa mutuntawa da kuma kyautata zato. Yanzu ka ɗauko ƙadiyyar nan da kuka yi magana a kayanta na shi wannan Alkanawi, wanda in ka dubi tarihi, duk wata fitina da za ka ga ta ƙullu tsakanin Bauchi da Kano, sai ka samu Alkanawi shi ya fara asasa wannan wutar a mafiya yawancin lokuta. Ba za mu ce duka ba, amma mafiya yawancin lokuta shi za ga ya fara asasa wannan wutar. Idan kuma ka zo ka nazarci abin da ya zo ya kafa kyamara a kai yake ƙoƙarin haddasa wannan fitinar, sai ka ga wallahi al'azim ba abu ne da ya kamata a ce a sa mai kyamara ba. Shi yasa mu muke ganin har yanzu kamata ya sauƙa ma kansa, ya fito ya gaya mutane cewa tsakaninsa da Dr. Zabazi akwai wani abu ne. Kawai ya ce ga abin da ke tsakanina da dakta. Ya hutar da duk waɗanda suke ganin cewa kamar akan daidai yake.
Gaskiya.
Amma in ba haka ba, maganganun nan da kuka yi akwai wasu hikimomi a ciki. Musamman maganan Dr. Jamil. Yake cewa mutumin nan fa ya ce wane ya je ya ƙara karatu. Tsakani da Allah, Dan kwatanta wani misali, kamar ni misali, sai in ce ma Dr. Idris Abdulaziz ka je ya ƙara karatu. Lalla wannan akwai hauka a cikin babu. Dala babu alaman ina buƙatan a kai ni da wannan. To ka ce wani mujtahidi wanda bai kenan fa ya fi ka matsayi ba.
Sosai.
Sai ka ce ma wanda ya fi ka karatu ya je ƙara karatu.
Ina kuwa?
Kaga wannan akwai rashin adalci. Ni abin da ɗauka da Alkanawi zai yi, kamar yadda yake faɗi, wai shi yana so a bi sunna ne, shi ya san manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a. To manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, a lokacin da malamin da ka san ya fi ka kuma kuna tafarki guda, kaga kamar akwai alamun kuskure, to wallahi uzuri ya kamata ka fara masa. Daga zaran kaji ya ce ijtihadin sa, a irin ijtihadin sa, da ka nemo uzuri ne kawai shi. Ba ka ba ne?
Haka.
Saboda da ka duba matsayinsa na farko, kafin ka san ijtihadin ya fi ka sani, ya fi riga ka sani me ijtihadi. Na biyu, a lokacin da yake maganar nan, in kai ma'allan kake yi kuma kana so a kawo ci gaba a musulunci ne, da aka ce wannan mutumin ba abin da yake nufi wannan yaron ya kai matsayin ijtihadi ba ne.
Sosai. Shi ma ya sani.
Gilli ne tsakaninsa da Dr. Idris Abdulaziz kawai. Jafar bin Muhammad, wanda ake cewa Jafar Sadiq, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya masa rahama, shi da dukkanin zuriyarsu baki ɗaya, tunda ya fito daga gida ne mai tsarki, in ka koma har gidan Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Abin da yake cewa, idza balagaka an akhika ash-shay, idan wani abu ya cin maka daga dan uwanka wanda wannan abun tunkiruhu, kai baka yadda da shi ba, ka ji ya maka wani bambara kwai, ya ce to faltamis lahu uzran wahidan ila 70 uzran. Ya ce kai ta ne masa uzuri tun daga ɗaya, biyu, uku, har sai 70.
Na'am.
Ya ce fa in asabta, idan har aka yi sa'a ka dace a cikin uzurukan nan, ya dace da wani wanda ka nema masa ya dace daman shi ne, ya ce to shi kenan. Amma in baka dace ba fa, fa qul, to abin da ake so ka ce shine la'alla lahu udhran la a'rifu. Ba mamaki yana da wani uzuri da ni ban sani.
Ni ban sani ba ne.
Amma wannan mutumi bai nema ma dakta uzuri ko ɗaya ba dan ya ce irin istihadinsa. Wallahi jiya ya yi wani program, na yi mudakala a program ɗin, abun ya bani tsoro, ya ban mamaki. Akwai wani wanda aka ji kamar ina jin ɗan Gane ne, Hausarsa dai ba irin Hausa ce wacce mutanen Najeriya suke yi ba.
Na.
Mutumin nan baya kunyan bin ƙarya, baya jin tsoron Allah.
Na.
Shi kullum kawai yanda zuciyar Alkano take da baki da dakta, haka zuciyar take baki. Dan na ji shi a wani gidan FM wancan karon, haka ya fito a takin dakta. Duk wanda zai fito ya ce dakta yayi kaza, to shi wannan ya fi bashi haushi ma. Haka ji yake ta wani magana, ai shi Aliyun nan kaza kaza kaza, kuma fara yaƙu ne jahiltar da ni. Kuma shi yanzu zaka samu in ka ce masa ya karanta maka Akhdari daga farko zuwa wallahi Wallahi ka samu ya iya.
Zuwa ƙarshe, aiki ya samu.
Shi Muhammad Jafar bin Muhammad ba da son zuciya ya ɗauko wannan maganar ba.
Wane? Ok, Kamaruni.
Shi Jafar Da yake cewa ka nemo uzuri ma mutumin da kasancewa lallai akwai salaha tare da shi.
Alkamaruni.
Khulaid al-Hajri aw al-Hujri tabi'i ne wanda ya yi rayuwa da sahabban Annabi sallama, ya gamu da Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa da yake cewa ya ji Abdullahi dan Umar, wanda daga ne ya samu maganarsa.
Na'am.
Ya ji Abdullahi dan Umar yana cewa wani mutum wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya ce, ya Annabi, kam na'fu anil khadim, idan masu mana hidima suka mana kuskure, so nawa za musu afuwa kafin mai reacting? Fasa mata Annabi sallama sai ya shiru, ya ce masa komai ba. Thumma a'ada alaihi kalam, sai sake dawo masa tambaye ce, Annabi sallama, wai kan in masu mana hidima, masu mana aiki suka mana kuskure, so nawa za musu afuwa? Fasa mata.
Manzo Allah sai shi.
Annabi sallama sai sake mai shiru. Falamma kanat fi thalitha, lokacin da ya maimaita na uku, idan masu mana hidima sun mana kuskure, so nawa za musu afuwa? Sai ya ce masa, u'fu anhum fil yawmi 70 marra. Yace ka musu afuwa so 70. Yayi kuskure ka kawo da kai, yayi kuskure ka kawo da kai, har so 70, har sau 70.
Na'am.
Amma yanzu wannan Shi ne fa daga nan suka ɗauko maganin cewa to in fa malami irin wannan kaga wai a irin tunaninka ya kuskure, to ka masa uzuri. Don Allah, Alkanawi sau nawa ya kira dakta cewa wannan yaron abin da ya faɗi kuskure ne, ga dalili, ga dalili, so nawa? Allah ya sauke.
Allah ya samu dace.
Haka.
Naga dakta yana da bayani, amma ina son ɗan yi ɗan bayani kafin dakta ya yi magana. Wato a shek, akwai wani abu da nake so da mu da mutanen da suke sauraron mu su dinga fahimta. Wallahi irin wannan tattaunawan kusan ya kamata a ce ko da yaushe muna yin ta, domin wajibi ne a tattare da mu mu yi ta.
Haka ne.
Domin irin abubuwan da yake zuciyar wayannan mutanen ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
In dai har ɗan uwanka wanda yake kan tafarkin da kake kai, kana neman ka ɗauka ka kawo ka danganta shi da abin da ba ɗabi'ar shi ba, ba don komai ba wai san kai ka cimma burinka, mutuncin shi ya zube. To kaga wannan mutumin
Sai inna lillahi wa Gaskiya.
sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu misali, bari in baka wani misali guda ɗaya ka gane hikidin da Alkanawi yake da shi akan Dr. Idris ya wuce duk inda kake tsammani. Na san zaka iya tuna wani lokaci da shi wannan mashirmancin da ya yi musu wani raddi.
Na shafa kalla.
Eh, wai sai ya zo yake cewa wai dakta ya yi sharing ɗin wannan abun. Wannan abun ne ya riƙe ai. Eh, wai dakta ya yi sharing ɗin wannan abun. Yanzu don girman Allah mu tambayi juna. Eh, gorin da ya musu akan maganar shinkafa da waye da waye. To wannan abun da ya yi, sai ya ce ai dakta, ka ji wannan maganar fa, dakta ya yi sharing
na abun.
Na wannan abun. Eh, to wannan sharing ɗin da ya yi shine daga nan gurin ya riƙe shi da makirci. Ka fahimci magana na ko? Tun daga wannan gurin ya riƙe shi da makirci, ya zamanto cewa yana ta bibiyan ta yaya zai yi ya kullo domin ya cutar da dakta. Shi a tunanin shi da wautan shi da jakancin shi, yana ganin in ya fito ya faɗi wannan maganar, duniya za su zargi dakta
akan cewa shi ya sa shi.
A kan shewa shi ya sa shi.
Amma shi din yayi sharing din ya gani.
Amma shi abin da ya kamata ya gane yanzu, ba kana da wannan yanzu, wannan handle ɗinka na account ɗinka, mutum nawa ne suke handle ɗin shi?
Kusan mutum kana iya samun mutum da mutum sun kai uku ma kafin su daga su.
Za ka iya samun mutum sun kai uku ko huɗu.
Za ka iya samu.
Saboda haka yanzu za a iya yin abu, kai ka karɓa ka yi sharing, wani ya yi karɓa ya yi.
Sosai.
Saboda haka yanzu sai ya nuna cewa saboda sunanka ne, da sunanka aka buɗe account ɗin, sai ya zamanto cewa kai kai. Kaga wannan ba hujja ba ce. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka auna wannan maganar Muhammad Muhammad ɗin nan da ake yin magana a kai. Dakta ne ba shi goron gayyata ya zo nan masallaci?
Shi ma ai ya zo, shi ma gaito shi aka yi.
Shi ma ya zo, shi ma gayyato shi aka yi.
Kano gayyato shi aka yi.
Ka gani? To wato su by all means ko suna so ne sai sun danganta ma dakta wata mummunar aƙida.
Na rasa wani irin kiyayya ne.
Sai sun su burinsu kawai ya zamanto cewa baya bayan ƙasa. Amma in ba haka ba, yanzu misali yaron nan da ya zo wajen dakta, ka gane cewa Allah ne yake ma dakta abubuwan da yake, ba shi yake ba, Allah ne yake masa. Shi ma kanshi sai abin ya faru, idan aka mai makirci sai ya gane cewa eh, lalle Allah ba shi kariya. Lokacin da yaron nan ya zo nan gurin, da yake gabatar da shi, me ya ce masa? Ya ce duk waɗanda shi Malam ɗin ya zo da su, Malam Muhammad, ya ce duk bai san su ba.
Sosai.
Haka dakta ya faɗa.
Yake ganin sa.
Ya ce shi ma da ya san shi ta hanyar social media ya san shi.
Sosai.
Ka fahimci magana na?
Haka ne.
Yanzu da Allah, mutumin da ya ce inda yau dakta bai faɗi wannan maganar ba, to da gobe za su ce ƙila ma shi yake sponsor yaron ta ƙarƙashin ƙasa.
Saboda makirci.
Shi Alkanawi ai yanzu abin da yake so ya heading to.
Aha.
Shi ma jiya da na yi mudakala da yake cewa wai dakta bai san yaron ba sai ta social media, sai ce masa, to kai ta ina ya san ka? Ce ta social media. Da bakin sai faɗa. Na ce okay, watan kai ma ta social media ya san ka.
Eh, kamar inda ya san wancan.
Muhammad yawa, kuma yanzu ka zo ka ce wai in har wai bata, wai dakta ne ya abu Wai shine wai wannan maganar ba akwai hatsari ba.
ya batar da mutane. sannan shi da aka san shi ta social media, Shi da aka san shi ta social media, shi yanzu yana ɗaukan kansa ya kai rutubatul ijtihad shi. Ta social media kuma aka san shi, yana so a bashi certificate din ya kai rutubatul ijtihad.
Eh, da Allah Sheikh, ga Dr. Jami'u, ku tambaya mana Kano, shi yanzu nufin sa ya ce ya kai ya zauna kan wannan kujerar ne?
Yanzu shi ma ya san
wannan kujerar da aka bashi ya zauna, inda ba dan faɗin da kuka yi cewa shi malam mutum ne mai kaskantar da kai
da kuma kyautata zato ga mutane.
Jiya har da wata irin wannan maganar, to dan iya cewa kamar maganar wauta, wai shi kenan kawai kowa in ya zo wai ka bashi.
A haka ka zo kai ma
ba shi ya ce ka girma bakonka ba.
Kai ma ba haka zo ba.
A bayan haka, a haka ma ya zo.
Shi ma ba hakan ya zo ba, aka girma shi.
ya zo aka bashi.
Ka gani?
Shine.
To sai ka ji cikin maganarsa da yake nuna cewa wato wai yanzu wannan yaron, wai dakta, wai har yana kwatanta shi da Gumi.
Sauran.
Eh, Malam Bakar Mahmud Gumi, cewa wai shi ma kamar yadda ya yi ijtihadi. Ko ba ka ba ne? Wai saboda haka wannan yaron yanzu ya kai yanzu, dan Allah, dan Allah, ba zalunci ba ne da kuma wauta irin na Alkanawi ya dinga ƙoƙarin jahilcar da dakta akan wannan abun. Yanzu ne muka haɗu da kai yanzu, in na ce, "Dakta, ya kwana biyu, ya ijtihadi?" To ina nufin cewa kai mai ijtihadi ne.
Ka san dabarar da yawa zan ne. Na ka masa misalin ce masa akwai wasu abubuwa da ake amfani da su, amma ba ana nufin abin haka yake ba. Sai na ka masa lokacin da na kawo masa wannan misalin jiya, wai ke cewa ai ana magana ne akan shar'an ba kuma ba urfan ba. Na ce ai ba na kawo maka dama wai a matsayin wai ya zamanto misali na shar'an ba ne. A'a, a urfan din, kuma a urfi in ga mutum kace masa ijtihadi, lalle kai kana nufin cewa wani ƙoƙari ne tunda bai sauka daga ma'anar ijtihadi na lugha ba.
kuma Afuwan Sheikh. Sosai. Ok, wannan lokutan da malam yake magana ne, ina so ya tantance wani abu guda. Akwai bambanci tsakanin wane ya yi ijtihadi da shi mujtahidi ne. Kaga wannan tsakanin, akwai bambanci tsakanin wane mufti ne da wane ya yi fatawa. Sannan malam cewa ya yi ijtihadi ba fa cewa yaron yana ba da fatawa ba.
Ka san dabarar da yayi?
Yawa. Idan yaron yana ba da fatawa ne, kaga yaron ya kai a ɗauki ilimi a wajensa kenan.
Tadlisi. Dilalatul iltizam. Sai ya kawo ta, ai tana nufin cewa wai in dai har ya buɗi baki ya ce a irin ijtihadin sa, to wai yanzu aka cewa wai shi mujtahidi ne. Ka duba wannan A farkon ma nace masa ina so da ya zo ya kawo mana littafi, ya zo ya kawo mana menene malamai suka fahimci dilalatul abin nan iltizam.
A'a, baya nufin haka.
Muga shi abin da suke nufi kenan. Abin da suke nufi shine dilala ne ya zamanto ya lizimci abin da yake nuni zuwa gare shi.
Na'am.
Tunda an ce mujtahidi, to lalle ijtihadi sai an wahala, sai an samu shaka ciki.
Sosai.
In an samu shaka a ciki, dai zama to wannan lalle ya zama ijtihadi.
Sosai.
To yanzu kai garin ka ce yaron ba wani abin da ma ya sani, to ta yaya ma dai zama ijtihadi? Tunda ka ce daman ba ka ce daman jahili ne.
Babu. Tunda dama Haka ne.
To ya dai yazo a kai in an fice maka ijtihadi da kanka zaka ce a'a, ba abin da ake nufi ba kenan.
Ana nufin Yana dan wani ƙoƙari ne.
inda yana da kyakkyawan zuciya.
Kuma in ma an ce masa ijtihadin ne, ba dai na zauna, yakan zauna ya karantar ai. Tun da yakan zauna ya karantar, manzo Allah ya riga ya faɗa, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Ko ba haka ba? To saboda haka kenan yayin da in ma kaddari cewa ma ijtihadin ana nufin ya kai mujtahid ne, ballantana yayi ijtihadi daban yake fa da ya shi mujtahidi ne, ba ɗaya ba ne. Yawa. To lokacin da ya ijtihadin aka tabbatar da maganar da zai tabbatar maka da dakta yana nufin kuskure yayi shine an ce tafiya je yi karatu.
Da ƙarshen maganar shi.
Ƙarshen magana abin da aka ce shine je yi karatu. An gwada cewa bai kai matakin ijtihadin ba, ballahi tana ya zama mene mujtahidi kenan. A fahimta mafi kyau, a matsayin ka na wanda kake ganin kai malami ne, kake ganin cewa kai kana da ƙwaƙwalwa safiya, kuma da yake magana ya san manhajin ahlus sunna, eh, ya dai karatu ne, amma manhajin ahlus sunna wanda ka kware akai shine manhajin nifaqi wan namima. Wannan shine a wannan kan wannan hadda nasararwa malam akwai ba malam manhajin nifaq wan namima, wannan akwai ta. Amma idan ka zo kai magana, mutumin da ya san manhajin ahlus sunna daga daga shine zai koma yana hada ahlus sunna fada.
Gaskiya.
Malam, kaɗan gama bayanin ka kaɗan.
Nura ma na kamar kun tunzura shi.
Yawa.
Na kai kumbura yake.
Wato kafin dakta ya yi bayani, akwai abu biyu da nake so mu ƙara kalla, duk da cewa ka yi magana a kai, amma nake so mu ƙara kalla. Wato idan kana so ka gane Dr. Idris cikin abubuwan da yake da gaske yake, ka ɗauko wani magana ka ce irin wannan abin da zaka ga ana yi, ta inda zaka bambance shi ka gane cewa fa shi ba abin da ba yana malinta ba ne bisa wai irin inda wasu ka ɗauke shi Na shaɗi, wani fashion.
Nishaɗi.
Ka yi maganan wannan abin.
Sosai.
Ka ga malami misali yana kuna tsaye kuna magana, an sa kyamara ana ɗaukan shi.
An sa kyamara ana ɗaukan shi.
Sannan kuna kammala maganar kuna tafiya, zai shiga motoci nawa ne a cikin gidan shi, ya kama hanya, ya shiga wajen darasi, ya hau kan kujera.
In za a yi Sai an gwada shi a library wanda bai karanta littattafan.
Duka zaka ga. Idan ka duba, in ka kalla, idan ka dubi rayuwar Dr.
Tukunna.
Idris, in ka dubi rayuwar Dakta, da wasa ka taba ganin wannan bidiyon, irin wannan bidiyon a tattare da shi?
Ko Da wasa.
Shi ka kula da shi ka gane cewa shi aikin da yake yi, shi ba bai ɗauki malinta, shi ya ɗauke ta ne abu ne wanda ya zamanto cewa yana yin ta ne haƙan.
Gaskiya ne.
Ba wai an ɗauke ta wani abun fashion ba ne da sauransu. Amma ba haka ba, yanzu da Allah ka auna ka gani, za ka zo ka ga wai dakta wai ya zo, wai gashi nan inda yake shigowa daga masallaci, ya zo ya hau kan mimbari, gashi inda ya kammala da sauransu, ya gama ya fita.
Dole idan za a yi karatu sai an samu gogaggiyar riga wanda tana shining. Yadda ya dawo daga gona haka ake kada littafi.
Haka ake kada littafi, ba ta da kima wajensa.
Saboda asali kawai abin da ake buƙata ne saƙon ya isa. Yawa, amma ba riga da hula ake dubawa ba.
To ka duba wannan abubuwan da sauransu.
Shine.
To kaga wannan abu ne wanda ya kamata cewa maluma su gane cewa malinta ba nishaɗi ba ce.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Shi yasa duk lokacin da ka tashi zaka kwatanta Malawal Albani, sai ka ga cewa wanda zaka iya kwatanta shi da shi ba sa wuce wa'annan bayan Allah, a dai wanda suka fi bayyana.
Gaskiya ne.
Shine Malam Jafar. Yanzu Malam Jafar zai taso maka tun daga Kano, zai zo maka Bauchi shi kaɗai a cikin moto.
Sosai.
Ba za ka ga na biyu ba.
Haka ne.
Yana tilawa. Yanzu haka muke yi. Eh.
Gaskiya ne.
Za ka ga an yi wani rundina, malami ne fa za ka gayyace shi ba, zai zo ya maka muhadara, zai zo maka abubuwa da sauransu, amma sai an ƙididdige ya aka me za dawa fa za ka je yi fa.
Amma sai an girbe mai da
Sai an ƙididdige me za a baka, a wani wuri za a ajiye ka, akwai wuta, babu wuta da sauransu, a'a, duk wa'annan abubuwan da sauransu.
Salamatu wal afiya. Da doki suke tafiya su je su kwana a jeji, masu tashi shiga gari su dawa su wuce.
To kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce an mayar da hankali sosai sosai akan wannan kadiyar. Sannan abu na ƙarshe shine, kullum ni abin da nake faɗa, wayannan yaran da suke fitowa suke ma dakta rashin kunya, mu alhamdulillah duk rashin kunyar da suke, malamai ne suke sa su su zo su yi ma dakta rashin kunya, ba su ba ne, mu ba Allahu a'lam.
Zato haka aka.
Eh, amma abin da muke nunawa shine a cikin ɗaliban dakta babu wani ɗalibi da zai tashi kaga ya kira wani malami a cikin wayannan maluman, duk da ana ganin suna da saɓanin fahimta da dakta, ya ce wai zai zo ya mushi wani naƙadi ko wani abu da sauransu. A ce an samu wannan. Su kuma abin da muke faɗa kullum, in za ku ma dakta naƙadi, ku mushi naƙadi na ilimi, Ba na hayaniya ba.
Na ilimi. Gaskiya ne.
Yanzu idan baki ne, in wai ka zo ka ce wai baki, akwai wallahi tallahi wanda suna nan Allah ya ba su baki. Yanzu akwai wani bawan Allah mai ta'alim ɗin nan, ma wani Malam Ismail.
Eh, Malam Yusuf.
Malam Yusuf. Yana da tasha ta'alim. In ya ritsa irin wayannan wanda suke zuwa ba aya ba hadisi su yi wannan jawaban, to baya musu da sauƙi. Za ka duba zai bi maganganunka, in ya saka a baya ka gama jawabinka, to sai ya fito da kai ya maka martani kuma mai tsafta, kuma ya zamanto cewa abin ya tafi daidai da ire-iren wayannan abubuwan da sauransu. To kaga ya kamata su ringa kallo kullum dai daktan nan da zaka ga ana kuka da shi, ana cewa kaza, ana cewa kaza, duk abin da za su faɗa ba za ka taɓa zuwa ya ba da wata fatawa su ce fatawa ba daidai ba ce.
Ko da akwai saɓani, to sai ka samu cewa shi yake kan mai ƙarfin, su kuma sun ɗauki mai raunin, saboda kawai su wautar da shi ma mutane cewa ya karkata wani waje da sauransu. Eh, ya kama wani abu wanda yake na daban. Amma zai yi wahala, zai yi wahala su zo su yi tattauna akan abin da ke da alaka da ilimi, sai dai kawai kaga mutum ya zo na ya minti 20 kawai cin mutuncin shi kawai yake so yi.
Allah ya kyauta.
To kaga yana da kyau mutane su mayar da hankali a
Gaskiya ne. Sai Malam Nura zai ce wani abu da na so akwai wani dan nukuta da na ji malam yayi magana akai, wanda Malam Aliyu yayi magana akan sa, akan akan yi magana sai su ce idan yanzu zaka ga yanzu kamar wannan maganar da muka yi, su ce ai nasiha ku je ku yi wa malamin ku.
Ne haka suke faɗa.
Haka suke faɗa.
Amma za ka samu wani zai
Eh, wannan nasihan wa malamin ku ya kamata ku je ku yi. Ka yi maganganu akan cewa a ba mu mutum uzuri na tsawon kwana 70 da sauransu da sai su ce to me yasa shi malam din bai ba da wannan uzurin na kwana 70? Haka kaga haka suke faɗa. To abin da ba su sani ba shine malam ba bibiyan al'auran wani yake yi ba, bibiyan al'auran mutum haramun ne a shari'ar musulunci. Ba wani wanda malam yake shiga ya je ban kaɗo aikinsa, balantana ka ce a khalafa wa hadisin da Imamu da wato ainihin Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha, da manzo Allah yake cewa ya ma'asharal muslimin, yake cewa ya ku taron musulmai, ya ma'ashara man amana bi lisanihi, kai yake cewa walam yadkhul al-iman fi qalbihi, ya ku wa'anda taron wa'anda kuka yi imani a harshen ku amma imani bai shiga cikin zuciyarku ba, ya ce la tagtabu al-muslimin, kada ku dinga cin naman musulmai, kada ku dinga cin naman musulmi, wala tattabi'u awratihim, sannan kada ku dinga bibiyan al'auransu. Yau za mu yadda malam akan laifi yake idan da shine zai je ban kaɗo mutum ya je aikinsa a ɓoye, sai je fito da shi, sai zo ya yada, sai zo ya huɗu ba akai. Amma malam, na'am.
Ka san har recording ma suke waɗannan yaran.
Na mene?
In kuna magana da su.
Okay.
Sai ka mutum ya saka a
Eh, sai mutum ya yi recording din magananka.
Wai abin da yanzu ke so ka alakanta musu da shi.
Eh.
Menene bambancin kuna magana da mutum ya recording magana Da kuma bibiyan
Magananka. Da kuma bibiyan al'auranka duk ɗaya ne. Saboda ya haka ne da munafunci, in ba mutum na da wata makida a cikin zuciyarsa ba, ta ya za a iya je yana recording din magananka? To shi malam da yawa abubuwan da yakan yi magana akai, akwai abubuwan da yakan yi shiru. Duk abin da ya zamana aka fito da shi jaharatan a fili, barnan da aka fito da ita a fili fa ba fa a magance ta a waya.
Marra ɗin kenan.
Yawa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi kenan. Da haka tafiya dina kuka yi, kuka je kuka haska wa duniya ta ganku, kuma a ce sannan nasihan da da muku akan kan jama'a su je wajen dina, sai a zo a daki ne za a zo a makale a kira ka a waya, ba da kanka wajen dina kuma ya za ka yi haka kuma ya haka? Ha malam, bayan kuma bayan ka riga ka yi man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Ai barnan da ta bayyana a fili jaharatan, magance ta jaharatan ake yi. Wannan shine. So saboda haka ba fa bibiyan al'aura yake yi ba, yana menene? Yana magance mas'alan ce idan ya ganta a matsayinsa na malami, kuma duniya ta yadda da malantansa. Kai ma da kanka idan ka fito cewa kake malam wani, ka yadda malami ne. Yawa, sai dai ka ce kai abin da kake yi ne bai maka ba. Sannan nukutan da kai magana malam, kafin Malam Nura, afwan, nukutan da malam yi magana akan maganan shi Alkanawi da ya ɗauko wannan hanya, hanya ce ya ɗauko ta, wai yana so, ya ce ya san manhajin Ahlus Sunna, yana so ya maida mutane ne kan wai a daina wa'anda za su taso, kada a zo a koya musu wannan shirmen da ake yi da sauransu. Kai kuma abin da kake menene? A cikin malaman Kano dukkansu, ka gaya mun wanda yake bin irin usulubin da kai kake bi, wanda kake so a dawo kai. Kuma daga cikinsu babu waɗanda suke sukan kakan abin da kake yi ne kai. Ka ɗauka Professor Sani, Dr. Sani Rijiyar Lemu, Professor, dan Allah wannan abin da kake ka zo ka kafa kyamarin, ya taɓa yin irin ta? Yana yi? A matsayinka na ɗalibinsa kenan ka ƙi ka masa biyayya, baka jin maganarsa kenan? A'a, yana cewa shi ɗalibinsa ne har haka yake faɗa, ya ce har majalisarsa yana zuwa.
Jiya ya faɗa.
Ok.
Bai karatu a wajensa ba.
Ok, bai karatu a wajen Dr. Sanin ba.
Da su ma suna koyawa, suna rabawa, ba su ce wai in malamin da abin nan ba, eh, kaza da sautu. Shi da bakin sa ya ce ya yi karatun sai a wajen Yarbawa.
Ok, wata can ya koya kenan.
Ƙwarai ma.
A to case close ai, shikenan kuma. To shikenan kuma ai.
Ya ce shi da Sani bai koyar da shi ba.
To kenan malaman Kano yanzu ba manhaji ba ne a wajensa.
Koyar da shi ba.
Ba malami a wajensa a Kano kenan, ba wani malami. Ok, a to shikenan, tunda to malaman Kano sun ji manhajin Manhajin da yake tafiya akai, bai yadda da manhajin Dr. Sani ba, ya watsar da na Alfurqan, ya watsar da na Malam Abdul Wahab, bai kuma yadda da sauran manhaji na sauran malaman da suke tafiya ba. To ya kake so kai ka je ka ɗauko manhajin ka kai mu ka ɗaura mu akai? Waye kai? Waye kai da zaka ɗaura mu akai? Balantana manhaji da kalan da'awa ishihad ne kawai, sako ake bukatan ya isa. Shine saƙon kawai ake bukatan ya isa. Idan ta zo da zafi, to fasda bima tu'mar ne. In ta zo da sauƙi, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Amma abin da ake buƙata shine saƙon ya isa. To duk da ya ce bayi da malamai, malamansa duka Yarbawa ne, to falillahi alhamdu. Malaman Yarbawa, insha Allah ta'ala ma tura musu su da takardun da ya kamata su kira shi su masa nasiha, tunda ba zai ji maganar kowa ba.
Abje ma abin da ya faɗa kenan.
Okay.
Yace duk Kano ba wanda ya sa shi.
Ba wanda ya sai dakatar da shi.
Ya ki buɗe littafi.
Yawa, to Allah, a gari idan ka rasa mai maka faɗa, to ka shiga uku.
Abin da yake nufi shine ba wai buɗe littafi ba, ba wanda zai masa magana ya ji. Abin da yake nufi kenan.
To Allah kar ka sa mu cikin al'umman da ba su da masu musu faɗa a gari. Dan babban wadata ne Allah madaukakin sarki ya sa idan an ga kuskuren ka da kira ka ce maka wani ka bar kaza, amma ce duk Kano ba mai maka faɗa. Allah ya shirye ka.
To wato maganganun na ɗan riƙe wasu point ma har wani yana so ya kubuce min ma. To amma alhamdulillah, yawa, alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya sa, wato abin da yake faranta min rai, akar makalla man Jamil, wato abin da yake ban farin ciki, yadda Allah ya kawo mu wani lokaci wanda duk inda mutum ya kai da wani abu, in aka yi magana ana ganewa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abin kuma da'awar nan, sai Allah ya rufa mata asiri, sai aka kawo social media. Ka san ba wanda ya isa ya controlling ɗinta a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka wanda aka toshe shi ma kar ya gane gaskiya, yanzu yana cikin ɗaki zai buɗe ya gane gaskiya. Sannan kuma in dai wai za ka tsaya kai da'awar sunna ne, kana ƙoƙari wai sai ka ƙulla wani shari da za ta afka wa doktor da kuma ɗalibansa, wallahi ka makara. An yi wanda ya fi naka dubu, dan kan in ta ɗauro lokacin tun yana ma yana sa pampers ko ana mai napkin, abubuwan ya faru, bai san ma me ya faru a baya ba. To amma shi Allah a wannan harkar da'awar, Allah yana duba zuciya ne, kuma alkawari ne na Allah, wanda ya dan Allah shi Allah zai taimaka, wanda ya dan Allah, Allah shi zai taimaka. Kuma yanzu da su a ci gaba, za ku ga wanda zai lasting, waye kuma nashi zai karko. Sannan kuma ba maganan wai a zagi malamai ko a cima malamai mutunci. Malamai iyayenmu ne, sai dai a sani cewa su ma fa kamar yadda suke ma mutane wa'azi, su ma ana musu wa'azi. Domin babu wani abu da zai zo, babu wata doka ta jahilai zalla, ta malamai zalla. A'a, doka ce wanda Allah ya turo ta daga da aka zo, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kafatan linnas ɗin nan bata ware malamai ba. Kuma in ba a samun irin su doktor a cikin al'umma, to kowa lalacewa zai yi. Wallahi lalacewa al'umma za ta yi. Ai kamar inda talaka akwai masu musu wa'azi ko, to ya kamata ma a samu malami a cikin malami wanda zai ma malamai wa'azi. Ina fata an fahimta. Kaga yanzu jahili ya je yana ma malami wa'azi, za ta yi reasonable? Amma in malami irinsa ya zo ya mai fa, kaga za fi shiga ya gane abubuwa. To bari zan tsaya da gurin.
Malam, saboda ƙarancin lokaci kuma su suna hanya.
Na'am.
Amma da na so mu ɗan taɓo wani abu da yake da alaƙa da wannan.
Na'am.
Misali, kaga yanzu akwai wanda ya fito, shi ya ce shi malami ne, ya ce amma kwata-kwata malam ba manhajin sunna yake bi ba.
Okay.
Malam cin mutuncin mutane yake yi, har ma sai ce ta ɓangare kaza bai taɓa ganin kamar malam ba, ta ɓangaren rashin godiyar Allah bai taɓa ganin kamar malam ba, ta ɓangaren mutunci bai taɓa ganin kamar malam ba.
Na'am.
To amma da ya zo ya zauna, shi fa ba wai a'a aya ko hadisi ke karantowa ba.
Na'am.
Shi ma shakhsiyan malam ɗin yake cin mutunci. Akwai wata magana wacce in ka ce mata ƙarya ba kai kuskure ba. Wai ce za ka iya zama a majalisin malam ka yi shekara 2 ko alifin ba ka iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai yanzu in ba maƙaryaci ba, mai certificate, littattafai nawa aka sauke a majalisar?
Gaskiya ne.
Littattafai nawa? Kuma lokacin da yake wannan magana ya manta a cikinsu akwai wanda suke sun ma riga shi zuwa jami'ar Islamiyya, su ma product ɗin nan ɗin ne.
Product ɗin nan ne sosai.
Kaga yi, amma ya rufe idonsa, ya buga ƙarya, ƙarya, tsiraran ƙarya. Wai za ka yi shekara 2 wai baka san komai a majalisin ba.
Allah ka samu.
Sai kuma maganar shi Alkanawi, wanda akwai hatsari a cikinta. Jiya yake cewa wannan Muhammad ɗin, da mu ba mu taɓa ɗaukar sa malami ba.
Haka ne.
Ba malami ba ne. Ɗalibi Yawwa, kwata-kwata mu ba mu ɗauke shi malami ba.
Wannan shi ne, ɗalibi ne.
Wai duk wanda suka bi da'awarsa yanzu, wai dakta shi ne sababi.
Ƙarya ne wannan kuma.
Kaga yanzu yana so ya ce, ya ce masa, ya ce Muhammad ɗan Boko Haram ne, ba khawariji. Mu ɗauka duk aƙidun yaron yana da su, mu ɗauka. To amma menene laifin dakta bayan kai da bakin ka ce dakta ta social media ya san shi?
Kai ma ta nan aka san ka.
Ta yaya za ka zo ka ce wato laifin dakta ne idan wannan yaro ya cusa ma wasu wannan wani abu, in ba zalunci ba? Yana so ne ya ce ma dakta ɗan Boko Haram. To muna gaya masa da babban baki, duran da ko bincike aka zo yi, aka ce wai za a binciki dakta akan wai ya san waye Muhammad ko ɗan Boko Haram ne, to insha Allahu azim sai inda ƙarfin mai kare za mu shigar da shi ƙara kotu.
Gaskiya ne.
Eh, saboda yana so ne yanzu abubuwan da su yan ɗariƙo suka yi ta ƙoƙari Allah bai ba su nasara ba.
ba su samu dama ba.
Yanzu shine shi ma Alkanawi yake so ya ɗauko, kuma wai sunansa Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ahalun nifaqi wan namima, ahalun nifaqi wan namima.
Mutumin nan na jiya na gaya masa duk malaman Kano babu wanda ya muƙabala da Muhammad Yusuf. Malam Jafar ɗan Kano ne?
Gaskiya ne. Dan Katsina, dan Daura ne.
Ɗan Ghana, wani wawa, wai Malam Jafar shi ya fara muƙabala da Muhammad Yusuf.
A'a.
Malam Jafar ɗan Kano ne?
Malam Jafar bai muƙabala da Muhammad Yusuf ba. Wayar masa da kai mai ɗalibinsa ne, ya zai yi muƙabala da ɗalibinsa? Nasiha ya masa.
Yake masa, amma muƙabala babu, duk malaman Kano ba wanda ya muƙabala da Malam Yusuf.
Babu, babu.
Shi wannan da kake ce masa ɗan Boko Haram ɗin shi yayi. Dan haka duk wanda kake so ka ce masa Dr. Isa Abdul ɗan Boko Haram ne, to muna ce masa ya je ya dubo muƙabalar dakta ya da shi ɗan Boko Haram ɗin, zai tabbatar cewa kai ne makareci azzalumi, ko kuma a'a, tabbas dakta ɗin shi ɗan Boko Haram.
Gaskiya ne. Kuma malam, ka san abin mamaki shine, alhamdulillah, mu gode wa Allah, suna zagi akan tafiya da da'awar malam, amma Allah madaukakin sarki ya san manufar malam da ikhlasinsa, shi yasa yake duk wanda yake ba Allah ne a cikin ransa ba, daga nan Bauchi Allah ya fara tankadewa. Duk wanda ya zama tafiyar ba Allah ba ne a gabansa, sai Allah ya raba shi da daktar. An yi a shekaru 20 baya, an yi kuma daga baya bayan nan, irin su shafa kalla kaga liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib. Wallahi Allah na da hikima malam. Allah madaukakin sarki ya riga ya san wane ne shi, kuma ya san manufar da'awar.
Wannan yaron fa dama tuntuni ma wallahi.
Shine. Daga baya mutane sun rudu da shi.
Wanda ya ga ɗauke shi mana.
Da Allah madaukakin Shine da Allah madaukakin sarki ya tashi wankewa, Allah sai ya sa yana raye, yana raye, sai Allah madaukakin sarki ya mene, ya raba shi da shi. To haka malam, wannan irin su wannan mai manhajin nifaki wannan namima nake faɗa kenan. Eh.
Ai mu da ba mu ce duka ɗaliban Kano ba shi.
A'a, shi dai da ya bayyana mana, shi da ya zo, ai ya zo ya yi ta ƙoƙarin ya rabu da malam, ya shiga cikin da'awar da sauransu. To Allah madaukakin sarki sai ya cire shi. Allah ya cire shi ne saboda aida da farko mujahadar sadaka ga malam hanna tadakul, idan na abin nan, ina program, malam na shiga.
Ya wannan shine ke ke ganin
Kuma malam shi aikin da ya gani, karya biɗa da yake da fada da yake da biɗa a wancan lokacin, wannan niyyar ce ta saka sai ya jawo shi kusa. Abu kaɗan yana cikin mutanen da ya sa musu albarka. Alkanawi, Allah ya masa albarka, ya faɗi wannan.
Wannan gaban, ko kai ko Sheikh Jamil, dalla so ku tambaye shi, dalla program da zai zo yi, mu ma mu ci gaba ɗin nan. Dalla da ya zo program ɗin ya faɗi wannan magana, ya fi so shirin masaki cewa dakta, ko kai jahili ne ko mutum jahili ne, idan dai za ka yi faɗa da wanda yake faɗa da su, to zai goyi bayan ka. To dala muna so ya ba misali, shi da ya shiga jikin dakta ai. To abin da ya sa suka rabu kenan, saboda ya ce mishi zagi wani. Dala muna so amma da shaida.
Gaskiya ne. Ya kawo da shaida, ya kawo da shaida. Kazalika mala, abin da nake faɗa shine warewa da Allah maɗaukakin sarki yake yi, da Allah ya ware, wallahi tallahi malam, hakan ni'ima ne. Dalili, saboda kaga da awan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, zan iya cewa yanzu a Kano wanda ya rage yake motsi yadda ya dace ba tsoro, Malam Lawan Triumph shine wanda idanu muke iya gani yake iya bakin ƙoƙarinsa. Amma kusan dukkanin ɗaliban Sheikh Jafar sai da aka bi aka mai da su mutasahilun, ba kowa kusan an yanar ke. To ya kake ji malam, inda Allah madaukakin sarki ya bar wannan yanzu yadda malam yake yabansa Alkanawi, yadda yake yabansa, yake ƙaunarsa, da yadda yake yada sunna kafin ya fitar da manhajin nifaqi wan namima ɗin nan, Yana raɓe da malam, daga baya shi ma ya zo ya narke, me zai faru? Irin abin da ya faru ne a can. Shi yasa ni'ima ce, liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Allah madaukakin sarki haka zai ta kakkaɓewa, ya ta kakkaɓewa duk wanda ba Allah ba ne a cikin ransa, damuwarsa duniya ne da kuma damuwarsa ya abin nan ya gina rayuwarsa, ba wai addini ta ginu ba. Allah madaukakin sarki ya raba shi da mu, shine kawai. Yawa. Shine kuma wannan tambaya ce mai muhimmanci malam. Shin shi din mutuncin wani ya ci sanadin haɗuwarsa da malam, ko kuma a'a kawai dai gaskiyarsa ne da yaɗa sunnan sai ya sa malam ya neme shi? Allah ya sa mu dace.
To, bayani da nan yi na ƙarshe, tunda lokaci ya riga da ya yi, nasiha ce nake so ma Alkanawi ta ƙarshe da kuma sauran ɗalibai masu irin ɗabi'a irin tashi.
Akwai ƙungiyar tawagan, sauran tawagan daga nan Bauchi, tawagan Annabi man.
Eh, wato a'a, shi na Alkanawi da nake so mushi, ina so mushi nasiha ne shi in passing. Alkanawi, ka kama sana'a. Wallahi ka kama sana'a, Alkanawi. Wannan kaga wannan abubuwan da kake yi yanzu, kaga da yana amfani da Unity. Yanzu na ji labari an ce yanzu ya canja account, ya koma Union.
A sa mana account number.
Ya koma Union. To kaga irin wannan ka fake da da'awa da ka fake da ka san, barin ga maka wani abu guda ɗaya, irin wannan abin da yake ɗin nan, ko ka san ko da yaushe ba ko kuke faɗa cewa wai khalif tu'raf?
Tu'raf.
Ko ba kuna magana akan wannan? Eh, wannan minhajin karantarwar da suke yi, wallahi tallahi she kaga wannan minhajin karantarwar da suke yi, wallahi kyankyasar da yan bid'a suke yi da wannan minhajin, saboda wannan minhajin nasu ya saba ma malaman duniya ma.
Haka ne.
Ni ban san wani wanda yake irin wannan minhajin nasu. Bari ga maka, akwai lokaci da yawa zaka je ka ga wani dan bid'a ko yana nan a wani lungu, baka san shi ba, kuma wallahi in ba jawo shi suka yi suka zo suka ɗora shi akan wannan screen ɗin ba, ba za ka san shi ba.
Ba za ka san shi ba. Ana sanin su sun fito da shi kenan.
Shikenan sai kaga an fara bibiya.
Gaba da yaɗa barna.
Bari in baka misali, yanzu akwai wani Malam Harisa a Jos. Wallahi mu da muke Jos in ma ba kowa bane ya san shi, amma kaga ta sanadin wayannan, wallahi shine aka san shi.
Haka ne.
Sai ta sanadin wayannan shine aka san shi. Kuma wai a haka wai sai su ce wai suna da'awa. Yanzu Alkanawi in za ka yanka shi da wuka ba zai kai ka masallacin da yake karantar da Akhdari ko waye kaza kaza ba.
In ba daga baya baya da ya samu masallaci, akwai masallaci da aka gina masa.
To wannan me yake karantarwa kuma so nawa yake karatun? Amma ya kulna waya a ɗaki yayi zagi, yayi abubuwa, yayi so curin masaki.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kuma wannan datan a ina yake samu ya sa? Shi yasa na ce kawai in da ka yi da'awa, wallahi ka zage kai sana'a.
Mutum ya nemi sana'a.
Eh, ba abin da yasa daktan ya gagara ba kenan.
Haka ne.
Eh, za a je gan shi da doguwar jallabiyar nan nashi.
A gona.
Ya a gona ya zage ana ta fafatawa.
Sosai.
Ana ta fafatawa.
Ga shaguna, ga asibiti, ga 'yan Haka ne.
duka ya baza hannu. To dalla ta yaya kuwa zaka sa ma bakin shi linzami? Saboda baya jira a bashi.
Gaskiya ne.
Ko haka bane? Saboda haka malaman Ahlus Sunna da sa Alkanawi, mu muna ba ku shawara ku tashi ku yi sana'a. Ku tashi ku yi sana'a, ba a da'awa da jin daɗi.
Haka ne.
Sai ka tashi kana sana'a. Wayannan su Malam Awal Albani, su Malam Jafar, su Dr. Idris, Dukkansu da sana'o'insu suke da suke yi, shi yasa suka samu yancin su faɗa abin da suke so.
Kowa da sana'a. Haka ne.
Saboda wannan karramawa da aka mana, muna godiya, muna kuma roƙon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma abin da muke faɗa, Alkanawi, in ka tuba ka daina taɓa dakta, wallahi ba abin da zai haɗa mu da kai. Amma in ka ce za ka ci gaba, wallahi in za ka taɓa dakta so 100, sai mun taɓa ka so 1000.
Insha Allah.
In dai ba za ka gaji ba, mu ba za mu gaji ba.
Gaskiya ne. Ba wanda ya hana shi ya je ya raddi da ilimi.
Ba Ha.
Hana shi akan
Amma dai in dai irin wannan abin ka zo ka zauna kai ta wasu shirmanka da wasu abubuwa da sauransu, to wannan ba zai sa ya zamanto cewa mu ɗaga maka kafa cikin abubuwan da ya zamanto cewa kake yi. Wallahi wallahi akwai maganganu masu nauyi akan magana Alkanawi, amma dai lokacin fito da su bai yi bane. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
A ƙarshe kalma saƙon kaɗan. Maganganun sannan suna da hatsari da yawa. Yanzu muna jira ne, ya ce a cikin abin da shafi maganganun dakta, ya ce akwai wata magana ma wata kafirci ce. Yanzu na so ya kafir, yanzu ba wai ya sa dakta a Boko Haram kaɗai ba, a yana so ya ce ma dakta shi kafiri ne. Yanzu muna jira ne. Muna jira.
Muna jiran shi. Allah ya taimake mu.
Malam Nur ko
To alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Kuma 'yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar abin da dai zan faɗa a ƙarshe shine mu ƙara haƙuri. Haƙuri shine babban cin nasara, kuma saƙo yana isa. Tunda alhamdulillah yanzu ba wani mumbari da ake sauraron sa. Yanzu ba yau a Juma'a ba, to yanzu an fara sauraron mumbarin nan kenan, har zuwa sati ɗaya ana sauraron sa. Mumbarin dakta kenan, a ji me za a faɗa na alkhairi. Kuma ina fata an fahimta, wanda zai ɗauke shi kuma a matsayin shari, to shi ya rage gare shi. Sannan kuma na biyu, su abubuwan da suke ta yaɗawa, ƙoƙari da suke yi sai sun haifar da wata damuwa, wallahi damuwa za ta koma kansu. Wallahi in dai wai damuwa ce za ka ƙirƙiro wa ɗan adam ka jona mai ba, to wallahi za ta dawo kanka. Shi kuma lokacin da ka ƙirƙiro mai, Allah zai kuɓutar da shi. To Allah ka ba mu nasara, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. A ƙarshe malam, mun yi maganganu dangane da abin da ya shafi mutanen Kano da sauransu. Kasan suna da juya magana. Idan mun yi magana akan mutanen Kano, muna magana ne akan Alkanawi a yanzu dai haka haliyan. Ba muna magana akan sauran waɗanda ba su shiga ba, babu wanda duk bai shiga ba bata shafe shi ba. Shine wanda ya taso da shi da yaransa, 'yan koransa, 'yan kwaram da saka account number a cikin abin nan na Unity, in an matsa su koma Union, su ne suke neman wannan. Sai kuma tawagan marasa mutunci a nan garin, wayanda su damuwarsu duk rigiman da aka yi lokacin iyaka na budo iyaka nasta'in, a hau a sauka yawa, tun daga kan rigiman kama malam da sauransu da hatsarurruka da matasan malamai suka shiga a garin nan, suna gum yawa. To amma sai yanzu idan an zo magana kawai, malam dan yana yin maganganu akan wasu kurakurai da yake kallo na malamai, bai taba ka ba. Abin da nake faɗa ma Alkanawi kenan, nake cewa yau inda malam kai ya kira ya ce yana ma gyara, ka ce bai maka ba, ka ji gyaran bai maka ba, ka ce an shiga shaksiyan ka, sai ka fito ka zo ka yi magana. Amma malaman nan fa da duk ake musu gyaran nan suna rayu. To ina ruwanka kai? Waye kai? Waye kai? Malaman nan suna rayu. To idan kana so ka yi magana akan kurakurai, in kana so ka yi magana akan wani kurakurai ne nashi wanda kai kake ganin yayi ba daidai ba, ba wai kurakuran akan wani malami zaka kawo ba, a'a, sai ka ɗauko kurakuran akan ilimi, sai ka sashi a doron ilimi, sai ka tattauna tattauna da ilimi. Malam ya saba wa ka'ida kaza saboda kaza da kaza, saboda kaza da dalilai kaza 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 kaza. To wannan kowa ya riga ya san, eh, alhamdulillah, sako kake so ka isar na ilimi. Amma ka zo kaka zauna baka da aiki banda cin mutunci, wai kuma kana kare wai cin mutuncin wani akai, kai kuma kana cin mutuncin mene? Kai kana cin mutuncin sa. Ha!
Kuma malam duk
In ba zalunci ba malam.
Man Jamilu.
Haba malam.
Duk malamin To ya ba a hankali.
Allah ya sawake. Na'am. A wannan ai sananne ne, ka san in kana nema ka tambayi Malam Asadu ya baka labari. Malam Asadus Sunnah ai ɗalibinsa ne, da ya suka kari makirci iri iri, babu wanda bai masa ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ka daura mu akan daidai, Allah ya sa mu wanye lafiya. Malam Nazir, bismillah.
Alhamdulillah.
Wannan muka kuskure, Allah ya mana gafara. Fatan mu shine kamar yadda Allah ka ku lafiya Bauchi, Allah ta'ala mai ku garin Jos lafiya.
Amin.
Allah sa ku tadda iyalan ku cikin koshin lafiya. Wannan ziyara Allah sa muku a cikin mizanin ku na kyawawa. Ubangiji Allah mana gafaran zunubanmu, ya tsare mana malamanmu na sunna baki ɗayansu, musamman wanda yanzu ka kawo shi a gaba da Dr. Abdulaziz. Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa, ya tsare masa iyalansa da dukiyarsa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya mu bita ko muna so ko ba mu so, ya ba mu ikon ganin ƙarya mu guje mata ko muna so ko ba mu so. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.